Mun amsa irin wannan tambaya a baya, sai gashi ya ƙara maimaita kanshi a jarabawan da aka rubuta jiya na chemistry. Aka ce mu duba zuwa ga wannan haɗakan sinadaran mu gano adadin yawan X. Sai dai wannan haɗakan sinadaran, abin da ake so mu yi a nan shine mu gano adadin yawan cajin da ke cajin lantarki da ke gehen hagu da kuma wanda ke gehen dama, sai mu daidaita su. To, abin da za mu yi a nan shine, kun ga a nan muna da rukuni na ion wanda ke da cajin lantarki na biyu mai alamar ragi, sai mu rubuta shi, sai mu tara da me? Da nan ruwa ne. Kun ga ruwa kuma shi bai da caji, wato haɗaɗɗen sinadari ne mara caji, ana ɗaukan shi a matsayin sifili. Duk inda muke da haɗaɗɗen sinadari mara caji, sifili ne ko? Madalla. To kun ga sai mu sa sifili. Biyu a tara da a yi sau sifili ɗin nan, kun ga dai sifili ne. Kun ga sai mu ce to biyu a tara da sifili, biyu mai alamar ragi a tara da sifili, za mu samu biyu mai alamar ragi. To wannan shine adadin caji da ke gehen me? Da ke gehen hagu. Sai mu je gehen dama. Kun ga wannan rukuni ne na ion, yana da biyu mai alamar ragi. To kun ga sai mu ce to biyun nan gashi nan, za mu yi sau ɗin shi me? Da wannan biyu ɗin mai alamar ragi ɗin ko? Yawwa, kun ga 2 times minus 2 kenan. Sai mu tara da me? Da nan muna da huɗu, sannan kuma akwai ɗaya mai alamar ƙari a saman hydrogen ko? Yawwa, to sai mu ce sau ɗaya mai alamar ƙari. Shi wannan kun san shi muke nema, to ba za mu sa shi cikin lissafi ba saboda adadin ba mu san shi ba. Kun ga a nan sai mu ce biyu a yi sau ɗin shi da biyu mai alamar ragi, za mu samu huɗu mai alamar ragi ko? Minus 4 kenan. Yawwa, kun ga sai mu tara da me? Huɗu sau ɗaya, za mu samu nawa? Za mu samu huɗu. Mun fahimta ko? Yawwa, huɗu mai alamar ragi a tara da huɗu, abin da zai ba mu shine me? Shine sifili. To kun ga a gehen dama abin da ke gare mu adadin cajin shine me? Sifili. To kun ga sai mu duba da sifilin nan da biyu mai alamar ragi, wanne fi yawa? Kun ga sifili ya fi yawa ko? To kun ga za mu rage sifili ne, sai mu mai da shi biyu mai alamar ragi ko? Dama wanda ya fi yawa shi ake ragewa, sai a mai da shi daidai da wanda ke kaɗan. To kun ga yanzu za mu ce to sifilin nan, za mu ce to me za mu ƙara ma sifili wanda zai mai da shi biyu mai alamar ragi nan? Kun ga duk abin da zai zo wannan adadin, duk abin da aka sa nan, in 1 ne, in ɗaya aka sa, to zai zama ɗaya ne mai alamar ragi saboda wannan ma alamar ragin da ke saman electron. Mun fahimta ko? In biyu ne, zai zama biyu mai alamar ragi. In uku ne, zai zama uku mai alamar ragi. Muna fahimta ko? Madalla. To kun ga yanzu abin da za mu yi nan ya zama kamar ɗebewa ne, za mu ɗebe daga abu, shi yasa aka ce za a rage, saboda duk lokacin za a ƙara electron kamar ana ragewa ne, saboda electron yana zuwa da cajin lantarki na rage. Mun fahimci wannan. To kun ga yanzu sai mu ce to idan muka ɗebe biyu daga sifili, shine zai zama me? Zai zama biyu mai alaman ragi. To kun ga mun daidaita kenan. Ga biyu mai alamar ragi yayi daidai da me? Da biyu mai alamar ragi ko? Madalla. To kun ga adadin da muke nema a nan, x ɗinmu ya zama me? Ya zama biyu kenan. Muna fahimta ko? To wannan biyu ɗin ina muke da shi? A muna da biyu, gashi nan, shine answer mu. Mun gane ko? Yawwa, to wannan shine a taƙaice cikin sauƙi, x ɗinmu zai zama biyu kenan.